Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adam Muhammad, kamar yadda kuka sani, founder M2 Paramount Academy. A yau insha Allah za mu nuna muku step by step inda za ka bi kai hacking ɗin account ɗin WhatsApp na mutum. So amma wannan ba mun yi shi bane ba domin mutum ya ɗauka ya je committing wani crime ko wani abu. Duk wanda ya wannan abun ya yi ne akan kansa. A wannan ilimi ne dai da za mu bayarwa domin mutane su ƙaru saboda wani purpose daban. Na farko dai, za ka iya hacking ɗin WhatsApp ɗin mutum, amma ya zama cewa sai wayar tana hannunka, ta zo hannunka. Idan wayar ta zo hannunka, za ka yi scanning backup na WhatsApp ɗin shi. So za ka ga dukkanin wani abu da yake gudana a wannan WhatsApp ɗin nashi zai dawo kan wayarka. So amma kuma duk lokacin da za ka yi login in ka shiga wannan WhatsApp ɗin, sai ya zama ka tabbatar cewa shi wancan wanda ka yi hacking na account ɗin nashi, he is online. Idan ba online yake ba, ko ka yi connecting, ba zai yi connecting da account ɗin shi ba. So insha Allahu, idan wannan shine ganin ka na wannan channel na farko, please subscribe our channel, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin dukkanin sabon bidiyo idan ya fito ka dinga samun shi akan harkar social media ko internet ko kuma dukkanin abin da ya shafi harkar internet gaba ɗaya. Mun gode. Ku biyo mu domin ku ga yadda ake hacking ɗin nan step by
So assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, so ga waya guda biyu. Ina so zan yi connecting ɗin wannan WhatsApp ɗin wannan wayar ya dawo kan wannan wayar. So abin da zan yi farko, akwai application da zan downloading a wannan wayar, which was already ina da shi a nan, gashi nan, wannan WhatsApp Web. WhatsApp Web ɗin idan na yi clicking a kan shi zai buɗe min, gashi nan. So in ya buɗe min, zan yi clicking WhatsApp Web haka. So zai buɗe min wannan. So kun ga ga barcode nan ya buɗe min. So wannan account ɗin wannan nake so na WhatsApp na wannan wayar, shi nake so ya koma kan nan. So zan buɗe me? Zan buɗe wannan WhatsApp na wannan wayar. Idan na buɗe, zan shiga me? Wannan ɗigo-ɗigon da kuka gani guda uku, zan clicking a kai, zan je WhatsApp Web. So kun ga ya nuna min akwai wani device ɗin a kai, sai in yi login out ɗin shi. So idan na yi login out ɗin shi, kun ga zai nuna min wurin me? Zai nuna min wurin barcode. Da ya nuna min wurin barcode, zan shiga wannan wayar, sai in zo in haska wannan barcode ɗin. Sorry, zan haska me? Zan haska wannan barcode ɗin. Kun ga na haska shi. So gashi nan yana booting. So kun ga me? WhatsApp ɗin nan kan wayar gaba ɗaya ya dawo kan wannan wayar. So it means duk abin da yake faruwa akan wannan wayar, idan na tashi zai me? Zai dawo kan wannan wayar. So ka gani? Kun gani WhatsApp ɗin? So WhatsApp ɗin gaba ɗaya yanzu ya koma kan wannan wayar. So duk abin da yake faruwa a nan, idan na shiga nan zan gani. Ba tare da kuma ya san me nake yi ba, ba tare da ya san me zan ji ba ko me zan gani ba. So kawai abin da zai yi yanzu shine idan ya zo ya fahimta ko yana tunanin an yi hacking ɗin shi, zai koma kan nan gurin. Sai ya shiga me? Sorry, group information. Sai ya shiga nan. Idan ya shiga wannan abun guda uku, idan ya zo kan WhatsApp ɗin shi, zai shiga ina? Settings. Idan ya shiga settings, zai shiga account. Sorry, ba nan za mu shiga ba. Idan ya shiga nan one chat, sai ka shiga WhatsApp Web. So currently active Mac operating system, sai ka yi login out.
So yanzu ya yi login out daga kan komai. So dole sai mutum ya samu access da wayarka sannan zai iya wani.
Assalamu alaikum. Yau so kamar yadda muka nuna muku, wannan shine step by step ta yadda za ka ɗauki account ɗin WhatsApp na mutum gaba ɗaya cancakat ka dawo da shi wayarka, kuma ba tare da ya sani ba, sannan ba tare da ya gane cewa ka yi hacking ɗin account ɗin shi ba. Ya zama na dai wayar ta zo hannunka, ko da na minti 10 ne, ka yi scanning wannan backup ɗin kamar yadda muka nuna muku a cikin wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku saurare mu a bidiyo na gaba.